Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Laraba 23 ga watan Almuharram shekarar 1448 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 8 ga watan Yulin 2026 miladiyya. Mai ɗakin tsohon gwamnan jihar Kaduna, Sanata wato Hajiya Asiya El Rufa'i, ta nuna damuwa kan yadda aka yi watsi da buƙatar neman lafiya ga tsohon gwamnan jihar kan larurar hawan jini da ciwon suga da ke damunsa. A yayin taron manema labarai da aka yi a gidan da ta ce mai gidan nata bai cancanci irin wannan tsangwama ba, ko da cewar bata nemi Shugaba Bola Tinubu ya yi katsalandan akan sha'anin shari'a ba, amma ta buƙaci a baiwa mijin nata dama domin rayuwa kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar ya baiwa kowa dama. Majalisar Dattawa a Najeriya ta buƙaci gwamnati ta soke shirin sake mayar da tubabbun 'yan ta'adda cikin al'umma bayan sauya musu tunani. Abdulaziz Yar'adua ne ya kai ƙudurin ganin yadda ake ci gaba da fuskantar matsalolin tsaro a ƙasar wanda ke silar rasa rayuwar sojoji da masu aikin wato sojoji masu aiki da waɗanda suka yi ritaya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci hukumar ICPC da ta gudanar da kuma kammala bincike akan wato cikin wata guda akan zargin wani da ya kafa hukuma ta bogi da take gudanar da ayyuka da sunan gwamnati. Shugaban ya ce ba za a saurara wa kowanne da aka samu da hannu a laifin ba. A kwanakin baya ne aka fallasa wani mai suna Adeniyi Adeyemi da iƙirarin jagorantar wata hukuma mai suna Presidential Foreign Intervention Promotion Council da cewar Shugaba Bola Ahmed Tinubu ne ya naɗa shi, wanda gwamnatin ta musanta. Hukumar kashe gobara a Kano ta tabbatar da mutuwar mutane biyar yayin da suka ceto dukiyar da ta haura naira miliyan 400 a watan Yuni da ya gabata. Mai magana da yawun hukumar, Saminu Yusuf Abdullahi, ne ya bayyana haka wata sanarwa da ya ce dukiyar sama da naira miliyan 120 ce ta lalace sanadin gobara daban-daban a watan. Rundunar 'yan sanda a Kaduna ta kama wasu mutane shida bisa zargin hallaka wasu mutane biyu a Maraban Jos da ke ƙaramar hukumar Igabi a jihar. Mai magana da yawun 'yan sanda Mansur Hassan ne ya bayyana haka wata sanarwa, ya ce lamarin ya fara ranar 1 ga watan Yuli wanda wato yayin da wasu gungun mutane suka yi wa mutane biyun duka har suka kai ga rasa ransu bisa zargin cewa su ɓarayi ne. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. Murnin kwa da kwa, suna na Bukar Murtala Ibrahim nake cewa fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.